Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan idan ba ku subscribing ba, za ku subscribing a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku labarai na yau da gobe. Mun gode. Buhari ya yi rawar gani a wajen yaƙar 'yan ta'adda da ta'addanci a Najeriya. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi duk abin da zai iya a wannan matsala, in ji Ahmad Lawan, shugaban sanatocin Najeriya kenan. Shugaban majalisar ya ce ƙungiyar Buhari ko kuma gwamnatin Buhari har yanzu tana taka rawa kuma ta taka rawar a zo a gani wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan a ranar Asabar ya ce zai ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin Buhari take yi a nan gaba idan Allah ya bashi shugabancin Najeriya, domin ya tabbatar da cewar takara daram tana nan zai yi ta kuma zai ɗora daga inda shugaban Muhammadu Buhari ya tsaya a ƙoƙarin da yake, in ji shi. Shugaban majalisar dattawan ya yi magana a lokacin da yake neman goyon bayan wakilan jihar Jigawa gabanin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, ya kuma sha alwashin samar da kayan aiki da suka dace na zamani ga shugabannin tsaro ko kuma ga hukumomin tsaro na Najeriya. Ya tabbatar da cewar dai babban priority ɗin, babban abin da zai sa a gaba shine sai ya tabbatar da cewar an kawar da matsalar tsaro a arewa ta gabas da kuma dukkan sassa na Najeriya. Masu saurare sun sha jin irin wannan kalamai tun daga shugaba Muhammadu Buhari, a inda da farko da za a zaɓi shugaba Muhammadu Buhari yake cewa Boko Haram duk damfara ce, ba wani abu ba, a cikin lokaci ƙanƙani za a kawo ta, amma har yanzu dai abin ya ci tura. Masu sauraron mu, kuna ganin wannan magana ta shugaban sanatocin Najeriya Ahmad Lawan gaskiya ce? Zai kuma iya kawo ƙarshen wannan matsala duba da alƙawarin da Buhari a baya kuma har yanzu ba a ga mafita ba? To Allah ya sa mu dace, Allah kawo mana ƙarshen matsaloli a Najeriya. Kar ku manta kuma ku subscribing wannan channel ɗin daga ƙarshe. Mun gode.